To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode da addu'a. Na uku, tambaya da kai, gabanin tambaya ɗin ina taya ka murna da tun kana raye a duniya ka gane kuskure da kai da laifi da kai da zunubi da ka ɗiba kake nema ka kuɓuta. Abun a taya ka murna ne, don wani yana zaune yanzu ƙarin zunuban yake ƙarawa. Wani yana nan ya damfaruwa ne, ya je ƙasa kaza ya yi damfara, ya je kaza ya yi damfara, kuma in ya samu dama ma ƙara damfara zai yi. To amma kai a yanzu ka riga ka ja layi, sannan kana nema ka kuɓuta daga haƙƙin wasu da ka ɗauka. Hani'an lak, bil haƙiƙa ya kai a yi congratulating ɗinka. Gaba na ƙarshe, tambaya da kai, Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahmatullahi alai cikin Zadul Ma'ad nasa a volume na 5, namba na 690, ya yi bayanin kuɓuta daga haƙƙin da mutum ya ɗauka wanda yake ba nasa ba. Akwai hadisai da dama da ake dogara da su wanda akai ya gina fatawa ɗin. Daga cikin hadisai sanannu wanda kusan duk ɗalibin ilimi ya sani, akwai hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda fiyayyen halitta sallallahu suke cewa: "Man kanat indahu mazlima li akhihi", duk wanda yake da wani abun da ya zalunci dan uwansa na mutunci ne ko na dukiya ne, yayi ƙoƙarin kuɓuta min qabli an ya'ti yawmul la dirham wala dinar. Hadisi ne na Bukhari, hadisi na 2446. Ya ce duk wanda yake da wani haƙƙin ɗan uwansa da ya ɗauka, to yayi ƙoƙarin kuɓuta tun gabanin ranar da babu dirhami babu dinari da zai biya, wato tun gabanin ranar da babu naira, babu riyal, babu dala, babu sterling pound. A ranar in akwai ayyuka na alkhairi sai a ɗauka a biya bashi, in babu kuma sai a ɗauki zunuban mutane a ɗora masa. Wannan yake bayyana mana cewa alkhairi ne abin da kai niyyan yi, Allah ya taimake ka. Hanyoyin da ake kuɓuta shine waɗanda ka riga ka san abin da ka zalunce su, tun da online kake sai ka bi record ɗinka online. Duk mutumin da ka ha'inta sai ka ɗauki haƙƙinsa kwatankwacin wannan sai ka mayar masa. In ta hanyar online ya dace ka nemi nambansa ko ka yi contacting sai ka yi. Wanda ya gagara ko ya rasu, sai ka nemi magadansa sai ka ba su abin da ka zalunce shi. Wanda wannan ya zama baka samu ba, a magana mafi inganci shine sai ka yi aikin alkhairi da wannan kuɗi ɗin, da fatan in ya cancanta a wurin Allah, Allah zai kai ladan gare shi. So wannan ka'ida dai kai dole ka rabu da kuɗin. Shaikhul Islam rahimahullah, malamin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, yana ƙara da cewa a inda dukiyar mutum ta zama wani ɓangare halal ne, wani ɓangare haram ne, kuma ya shiga rudani, ya gagara gane yaya za a yi ya tsarkake ta, ya rasa duk da barbarin da zai yi, ya ce to a wannan ƙa'ida sai ya raba dukiyar gida biyu. Rabin dukiyar sai ya riƙe a ɓangaren assumption ɗin shine haƙƙinsa na halal. Ɓangare na biyu kuma sai ya cire shi daga dukiyarsa, sai ya je wani aikin alkhairi da shi, amma kar ya kuskure taɓa kwabo ɗaya. Don haka dole a raba dukiyar gida biyu, a ɗauki rabi, sannan kuma rabi a sadaukar da shi. Shine ga inda rudani ya faru, ka san wani ɓangaren dukiyar halal ne, wani ɓangare haram ne, kuma ba ka da bayanin yadda za ka san percentage nawa ne, balle kai hukunci da kaza naka ne, kaza ba naka ba. So dukkan waɗannan al'amura suna da muhimmanci, kuma duk mai imani da ya san ya kamata, babu mutumin da zai kuskura ya gamu da Allah da kwabo ɗaya na haramun a kansa. Duk wanda ya san girman Allah, ya san jarrabawa da ke cikin filin kiyama, wallahi al'azim babu wanda zai yi alkafura ya tafi filin kiyama da haƙƙin kwabo ɗaya ba nasa ba a kansa. Duk wani abu a duniya ne. Kuma hatsarin fa shine duk abin da mutum ya tara nan, daga ya rasu a duniya ya riga ya ƙare, bayi da wani abu. Likkafani ko bai da aljihu, likkafani bai da me? Arama ka taba ganin ɗinka likkafani da aljihu? Likkafani bai da aljihu. Kabari bai da store. Barzaku da kiyama babu saving account, babu current account. To me saura? Sannan duk maganan gina gida, sayan mota, cin abinci mai daɗi, wai kai aiki da kuɗinka, kana rasuwa fa duk ya ƙare. A barzaku ko a ciyar da mutumin ƙwarai abincin aljanna, ko shaidani a riƙa bashi abincin wuta.
A aljanna ko a lahira ba mai gina gida. Dan aljanna Allah ne yake gina masa. Yan wuta an tanada musu gidansu. So babu wani abin da mutum zai je lahira ya buƙaci kwabo ɗaya da shi. Kuma tun a duniya ita dukiya ta halal ma, abin da fa ka ciyar shi ne naka, abin da ka riƙe kuma menene? Ba naka ba ne. Ko da na halal ne, to na magada ne. Abin da ka riƙe shi ne wanda zai ƙare, abin da ka yi don Allah shi ne wanda Allah ta'ala zai maka aiki da shi gobe kiyama, ko da abu na halal ne. Mu kiyaye wannan, iya da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Dukiya ko ta halal ne ba ta da wani amfani da ya wuce a nemi lahira da ita. Ba ta da wani amfani. Ita dukiyar halal ɗin ma gabaki ɗaya amfaninta shine a nemi lahira, don ita duniya ba wajen zama ba ne. Kuma lahiran nan aikinmu na duniya ake gina mana gida da shi. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi.